إلا هذه العقيدة التي هي معنى لا إله إلا الله محمد رسول الله. لذلك فلا يجمع الناس إلا العقيدة الصحيحة، فلا يجمع الناس إلا العقيدة الصحيحة، العقيدة الصحيحة. وأما أن يكونوا مختلفين في اعتقادهم فلم يجتمعوا أبدا، فلم يجتمعوا أبدا. مسألة الاتحاد، الاتحاد الأمة التي تجرى في هذا الوقت وتناقشت بين العلماء، إن كانوا هؤلاء يريدونها الاتحاد على أمور الدنيا أو المسألة البلدية كاجتماع المسلمين والمسيحيين في الإدارة ونظام الإدارة، يمكنكم ذلك. أما إن كان في دين الإسلام تريدون، والمسلمون لا يتحدون أبدا إلا بتمسكهم بحبل الله جميعا دون التحزب والتحزب. عباد الله، قال تعالى: ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. لذلك أيها الأمة، عليكم بالاتحاد في الدين والتمسك بالكتاب والسنة على فهم السلف الصالح، وإياكم والتفرق في الدين والتحزب، وإياكم ثم إياكم عباد الله، فالنجاة النجاة، فالنجاة النجاة عباد الله. وعلى اقتصار لألفاظ هذه الخطبة نكتفي بهذا القدر وبهذه الألفاظ الوجيزة، فإن أصبت فيها فمن الله سبحانه وتعالى، فله الحمد على فضله وتوفيقه، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان الرجيم، وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أكرمتنا فلك الحمد، وسترتنا ولك الحمد، ورزقتنا ولك الحمد، وآفيتنا ولك الحمد، ولك الحمد دائما وأبدا، ولك الحمد حبا وشكرا، ولك الحمد سرا وجهرا، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. Bayan haka ‘yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ikonsa da yadda da kaddarawa muka sake samun huskokinmu a daidai wannan sa'o'i na wannan safiya, wani wannan rana ta yau Juma'a, a daidai inda muke haɗuwa ɗaya daga cikin mahallai na ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ake ambaton Allah a cikinsu, wato shine masallaci. ‘Ya'yan uwa, bayan dukkan abin da ya gabata a mukaddima a gurguje, huɗubar ta ƙunshi ko ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah shi ya umarni da a haɗu. Amara Allah bil ittihad, Allah ya yi umarni da haɗuwa.
Kuma Allah ya yi hani daga rarrabuwa, wa naha an tafarruq fi din. Ya faɗa a cikin kyautataccen littafinsa, Allah ya ce lallai wannan al'ummar ku ce al'umma ce guda ɗaya. Dama al'umma ce guda ɗaya, ba a san ta da rarrabuwa ba. Al'umma ce guda ɗaya tal. Inna hazihi ummatukum ummatun wahida. Sannan Allah ya ce wa ana rabbukum fattaqun. A wani wurin fa ana rabbukum fa'budun. Ni kuma ne Ubangijinku kadai, ku bautata mini, inji Allah. Al'umma ɗaya, Allah ɗaya, littafi ɗaya. Wannan yana nuna maka ce al'umma ce wadda Allah ya gina ta ne akan ittihadi. Amma menene yake dora yake hada ta? Bayani zai biyo baya. Wannan ka duba ɗaya daga cikin ayoyin suratul mu'minun, aya ta 52, in ban manta ba. Bayan wannan umarni da haɗuwa, sai Allah kuma ya yi hani akan rarrabuwa. Domin shi Allah baya hani yayi umarni kan abu ɗaya, a'a, Allah bai taɓa yin haka ba. Ko dai a kore ko a tabbatar, ko a kore ko Allah ya kore ko ya tabbatar. Amma Allah ya ce ya hana kuma ya ce ayi, duk da samti fi nafsil waqti, fi nafsin a lokaci guda, Allah baya haka. Allah baya haka. Da ya umarni da a haɗu, sai kuma ya hani akan rarrabuwa. Allah ya ce wala takunu minal mushrikeen, kar ku kasance tankan mushrikai mana. Minal ladzina farraqu dinahum, daga waɗanda suka rarraba addinin su, suka karkasa shi gida-gida. A wata qira'a faraqu dinahum, wanda suka rabu da addini, wato sun ma rabu da shi. A qira'an faraqu dinahum, farraqu dinahum, suka karkasa shi gida-gida. Wa kanu shi'an, suka zama kungiyoyi kungiyoyi daban-daban. Allah ya ce kar ku zama tamkar wa'ancan da suke haka. Yanzu nan ba kashe da Allah yake yi ba, wannan kashe ne. Sai ce kullu hizbin bima ladayhim farihin. Idan baka san hadarin karkasuwa ba, a ƙarshen aya zai gaya maka hadarin karkasuwa. Sai ya ce kowace ƙungiya abin da ke gabanta ko ke gabansu da shi suke alfahari, ko yana da kyau ko ba shi da kyau. Wannan zai nuna maka illar karkasuwa. Kuma ko da manufofi suna da kyau, in dai za a karkasu, to wannan ƙarshen aya ɗin sai yayi tasiri. Kullu hizbin bima ladaihim farihin, kowace ƙungiya abin da ke gabanta na tsare-tsarenta na manufofinta, to da shi take alfahari. Ba ta alfahari da wa da wanda ba shi ba. Ina fatan daga nan za mu iya fahimtar wani abu, za mu iya fahimtar wato haɗarin ƙungiya, haɗarin ƙungiyoyi. Kasancewa kowa abin da ke gaban shi da shi yake alfahari, ko yana da kyau ko bai, ko yayi daidai ko bai daidai ba, ko yayi daidai. Wallahi yau sai dai fa ayi haƙuri, kuma ayi haƙuri da ina ma shako sosai. Amma dole wannan kabiyar da muka ɗauka sai ta shafe ne, ta shafe ka, sai ta shafe mu gaba ɗaya. Kullu hizbin bima ladaihim farihin. Ko da manufar iri ɗaya ce, kaddara manufar ma iri ɗaya ce, amma in dai za a karkasu, wannan suke bantu da wani kaza da suna iri kaza, wancan suke bantu da suna iri kaza, to sai ƙarshen ayan ne ya musu tasiri. Allah ya sa an gane abin da muke nufi. Kullu hizbin bima ladayhim farihin. Sannan wata illar da za ta biyo baya, ba a taba kafa ƙungiya ba sai ƙungiyanci ya shigo ciki.
Wannan ka rubuta ka aji. Sannan ba a taɓa kafa ƙungiya ba a duniya kuma sai ta rabu. A tarihin duniya babu wata ƙungiya da aka taɓa yi a tarihin duniya wadda bata rabu ba, duk a tarihin duniya gaba ɗaya. In kuma akwai, kawo. To wannan illar za ta biyo ba ko na faɗa mana ko da manufa iri ɗaya ce, in dai za a karkasu, to wannan ƙarshen aya sai ya yi tasiri. Da haka ba a taɓa kafa ƙungiya ba a duniya har sai an da wani lokaci za ka samu ta rabu, ko ta rabu biyu, ko ta rabu uku, ko ta rabu fiye da 70 ma sai ta rabu. Kuma abin da ke kawo ta rabu, son zuciya. Wani ko wasu da an musu ba daidai ba za su saki layi. Wasu su kuma da suke shugabancin ƙungiyar, su ba in aka sa'a musu ko aka musu ba daidai ba za su yi kora. Akwai illa ko babu? Da haka a duniya kaf, in dai a musulunci ne, a musulunci nake maka magana, ban ce da kai a wani abu ba. Lalura kawai ke sa ma a yi ƙungiya, lalura. Lalura. Ka ɗauki ƙungiya a matsayin lalura. Lalura ko irin ta zamani da muke ciki. Idan lallai har ba sa muku hannu aka yi ba, ba ƙasa ta yadda da tahiyar ku ba ko ƙungiyar ku ba, to tahiyar za ta yi wahala, kuma ba abin da ba za a yi a kanku ba. Kaga wannan min babin lalura kenan, mutane su yi mi, gwamnati ta yadda da ƙungiyar su ko da abin da suka shar'anta ma kansu don su yi mi, don wataƙila su cimma gacin abin da suke su cimma, wannan Allah iyaka. Amma abin da ka bani mamaki, ita an ce ad-daruratu tubihul mahdhurat, ba wanda yake inkarin wannan. Kuma na faɗa na maimaita, lalura yake sa kawowa a yi ƙungiya, lalura. Amma abin mamakin shine, idan ka tattara ayoyi na Alƙur'ani suna hana rarrabuwa ne, sannan ayoyin Ƙur'ani suna umarni da ittihadi. Amma abin da ka bani mamaki ga sashen wa'insu malamai, sawa'un ɓangaren ahlus sunna ne ko inda ba su ba, ƙoƙarin jawo wasu ayoyi a ce ai wannan ayoyi su suka ce ai ƙungiya. Wallahi wannan kuskure ne. Kuskure ne. Daga cikin ayoyin da suke ake cewa sun ba da dama a yi ƙungiya ko umarni ne ma a yi ƙungiya, akwai wannan aya, inna hazihi ummatukum ummatun wahida. A'a, akwai abin nan, waltakum minkum ummatun, waltakum minkum ummatun. Da yawa malamai suka ɗauki wannan aya umarni ne na a kafa ƙungiyoyi. Wannan kuskure ne a fahimta. Wannan aya ba mu muka fara karanta ta ba, ba mu muka fara aiki da ita ba. Na tabbatar da sahabbai sun riga mu fahimta ta, sun riga mu aiki da ita. Ko ba haka ne ba? Amma wannan bai ba su Umar, bai nuna musu umarni ba ne na su kafa ƙungiyoyi ba. Domin waltakum minkum ummatun, a samu wata jama'atu shine umma. Wata jama'a ta kasance cikin ku, kusuwa. Da Allah kusuwa. Kusuwa. Ku musulmi. Ko ba da mu ake magana ba? Lalle wata jama'a cikin mu ta kasance ta tashi ta umarni da mi? Da alheri, ta hana mummuna.
Ashe kenan abin da aya take umarci da shine aiki. Aiki. In ka fahimci ayar, aiki aya take nufi, wata jama'a cikin mu ta tashi a nan yanzu inda muke da ba mambari ba ne wanda liman kaɗai zai tsaya shi magana wannan taron, to waltakum minkum ummatu. Allah ya sa a fahimce ni, ka abin mugun ya fahimta. Lalle wata tawaga cikin ku, ku musulmi, ta tashi ta umarni da alheri, ta hana mummuna. Shi ba dama wa'azi fardul kifaya ne. Dawa iri biyu ce. Ko in ce jihadi iri biyu ne. Jihadin na wa'azi ala fardul kifaya, sai jihadi na wajibci. Shi jihadi na wa'azi na da'awa fardul kifaya ce, idza qama bihi al-ba'd saqata al-baqin. Idan sashe daga cikin ƴan uwa musulmi suka tsayi suna yi, ya laifin ko nauyin ya sauka daga al'umma musulma gaba ɗaya idan wasu sun tashi suna yi. Amma idan aka samu musulmi ko da ƙauye guda ne ba wanda ke umarni, ba mai wa'azi cikin su, to gaba ɗaya laifin na kansu gaba ɗaya. Amma da waɗansu za su tashi su dinga tunatarwa, to laifin ya faɗi daga dukkan jama'a garin gaba ɗaya. To shi ne ku intiqalid da'awa min baladin ila baladin hatta yahkum biha al-islam. A ɗauki da'awar musulunci daga wannan gari zuwa wancan gari, daga can zuwa can, har sai musulunci ya zan shi ke hukunci da garin, ma'ana da al'ummar garin. Wannan fardul kifaya ce. Ba lallai duka kowa sai ya zama mai wa'azi ba. To wannan ita ce shine jihadi na farko na wa'azi, fardul kifaya ne. Amma jihadi wanda yake na wajibci, a lokacin da ake ƙoƙarin isar da saƙo a gari ko a ƙasa ko a wani lungu, faman waqafa fi tariqiha, wanda ya tsaye tara hanyar ya ce ba za a yi wa'azin ba, ba za a yi sadar saƙon musulunci ba, qutila hatta takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Shi kuma daga nan za a yaƙe shi har sai kalmar Allah ta zama ɗaukakiya. Ashe abin da ke kawo jihadi, waɗanda suka ce ba za a isar da saƙon ba, ba za a yi musuluncin ba, to sai jihadi ya taso. Wannan kuma wajibi ne, ni da kai ba wanda aka ɗaukewa, sai wanda bai da lafiya ko tsoho. Da haka ‘yan uwa, abin da nake so mu fahimta a nan, ayoyin Qur'ani da suke magana akan umarni da alkhairi da hana mummuna suna umarni ne bisa ga a tashi a yi aiki, ba a tashi a kafa ƙungiyoyi ba. A tashi a yi aiki. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, aiki ne. Suwaye ake umarta su yi wannan aiki? Su ne ku cikin ku, ku musulmi, ku tashi ku yi wannan aiki. Sannan a lokaci guda duk ayoyin da suka zo suna magana akan, suna hani ne akan rarrabuwa. Suna hana akan rarrabuwa, domin ita rarrabuwar ita ce abin inda illa za ta fara shigowa kenan. Ashe kenan bai yiwuwa a ce Allah ya umarni da ai ƙungiyoyi, sannan ya umarni da kuma cewa kar ai ƙungiyoyi. Zai yi? Allah ba zai wannan ba. Amma Allah na umurta da huskar ayoyi ga musulmai su tashi su yi aiki. Shi kuma wannan aikin cikin ku, ku musulmin ne aka ci ku tashi ku yi. Allah ya sa an fahimce ni. Cikin ku ne aka ce ku tashi ku yi. Sannan kar ka manta da magana da ni faɗa maka. Da gaskin illar abin da kafa ƙungiyoyi yake janyewa shine kullu hizbin bima ladayhim farih. A dinga lura da la'asari da abin da ƙarshen aya ta faɗa, da manufata da taka da ta wa'ancan duk muƙaddara iri ɗaya ce, amma dai sunanmu daban, Sunana daban, naka daban, na wancan daban. To wannan ƙarshen ayat sai ya bar tasiri, kulli hizbin bima ladaihim farihin. Mun gane wannan da kyau. Bayani zai biyo baya tunda muna magana ne kan al-ittihad. Tunda na ga wayansu suna kira yanzu a haɗa kai, ta ya za a yi a haɗa kan? Ina mai shaidawa da ba bauta da gaskiya sai Allah, wanda shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Shaida ta tsarkakakkiyar zuciya ga ubangijinta. Ina mai shaidawa da Annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne, Allah ya saukan masa faɗinsa. Shi dai ne wanda ya ƙarfafa ka da taimakonsa, ya kuma ƙarfafa ka da ‘yan uwa mu'minai, ya tara tsakanin zukatansu. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da za ka ciyar da duk abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya don ka haɗa kan mutane, ma allafta baina qulubihim, Allah ya ce ba za ka iya haɗa su ba zukatansu, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shi ya haɗa tsakanin zukatansu. Da haka haɗin kan zukata na Allah ne. Duk duniyar nan ba wanda ya sai ce wai da dubararsa da kwanakwanarsa da laushinsa da iya wa'azinsa ko waye nasa wai ya haɗa kan mutane, wallahi ƙarya ne, bai iyawa. Kai kare ma zance, ɗan adam ka bar shi inda ka gan shi. Rai da za a ce an baka wata fawa ta raba rai, ka dai san rai ya fi komai tsada inda akwai kasuwarsa da za a so a duniya ko? Dan ka gana ka ya je ƙasa sai ka je ka yi mi, ka so ka ɗora dan kada ka mutu. To kaddara da za a baka fawa ta raba rai, in dai ɗan adam ne, ɗan adam dai ordinary ɗan adam da ka san shi, sai ka gama rabawa kyauta, ka ba wani, ka ba wani, sai ka ba wani ya ce aikin banza, sai da yamma ba wani sannan ya bani. Ko kuma ya ce ma aikin banza, wai wanda ma bani ma jabu, waje shekara kaza ma ne bani. Ko ma ya ce wanda ma ka ba jabu ne. Ɗan adam kenan. To zaka ba yadda za a yi wai ka gamsar da mutane, wallahi ba ka isa ba. Ridan nasu gayatul la tudrak, ba a can mai dan mutane. In za ka yi, ka yi shari'a, ka yi saboda Allah, ba ruwanka da wani. Da haka Allah ya gaya wa annabi cewa inda zai ce da duniya ma gaba ɗaya bai iya tara zukatan mutane wuri ɗaya, ba zai iya ba. Ashe kenan aikin waye? Aikin Allah ne. Walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Shi kuma Allah azizun ne, ga garabadau, mabuwayi, gwanin hikima, shi kadai ya isa ya haɗa kan zukatan mutane. Da haka ya haɗa kan zukatan sahabbai, kamar yadda Allah aya take ba mu labari. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallama tasliman kaseera. Wa ba'd, ya ku bayin Allah, ina wa kaina wasu ci da ku da tsoron Allah. Maganar mu a yau takaitacciya ce, ba ta da yawa. Amma unwanin huɗuba ɗin shine kaifa takunu al-ittihad, yaya haɗin kai zai kasance. Li'anna hunaka aqwaman, domin akwai waɗansu mutane a yau yuriduna an yandamaja nasu, son suke mutane su kirɓe, su haɗe wuri ɗaya cat ko ana son a haɗu ko ba mai kin duk mutumin kirki bai cewa ka a haɗu. Da akwai su amma son suke a kwaɓe, a haɗe wuri ɗaya, a cakuɗe. Amma wala yakunu hunaka fariqun bainal mulhid wa zandiq. A wai ya zamo ba bambanci, ba rata tsakanin mulhidi da zandiki, wa mustaqim da tsayayye, wa mubtadi da ɗan bid'a. Duk a haɗe wuri ɗaya, ba bambanci. Haka suke da'awa. Da'awar haka take cewa, bi ma'ana mu haɗu ko a ba juna uzuri. In kana bid'a in baka uzuri, ka yi kafirci in baka uzuri, fasikanci in baka uzuri, ka yi ilhadi in baka uzuri, zandiki ne kai in baka uzuri, duk mu haɗu wuri ɗaya. Wannan shine da'awar da yau Ake kira, na ga waɗansu huskoki su je can, su je can, suna bin waɗansu malamai manya na magana a haɗa kai. Amma haka abin da ake nufi. Don na sa jawabin ɗaya daga cikin shi shugaban tawagar cewa abin da suke nufi ba suna nihin kowa ya bar aƙidarsa ba da al'adarsa ba da maguzancinsa ba. A'a, kowa ya tsaya kan abin da yake kai, amma dai a zo a haɗu. To a ta ina? Tambayar shine ina za a kasuwa ko gona? In za a haɗu ne a tafi kasuwa, ba za mu yi inkari ba, za a iya haɗuwa a ta kasuwa, kamar da dama ana haɗuwa ta kasuwa ko da mulhidi da zandiki da duk ɗan bid'a da mustaqim duka. Amma in dai a addini kuke magana, fala wallah, fala wallah, wal muslimun la yattahiduna abadan illa ala al aqidatu sahiha. In dai a addini kuke cewa a haɗu, tunda kowa da an sunan musulmi ne tare da waɗannan aƙidu daban-daban, in dai a musulunci kuke kira a haɗu hakan kuma wannan kwama tsala a tahi haka addini, wallahi bai yiwa. Kuma duk malamin da ya amsa maka kira yake zai yi, wallahi ya yaudare ka, ya yaudare ka. Da haka nake fara magana kan abin da ya shafi ƙungiyoyi. Qur'ani yana mana umarni da haɗuwa, yana hana mu rarrabuwa tabbas a addini. Da haka kenan a ce ba bambanci, wala yakunu hunaka fariqun bainal mulhi, tsakanin mai ilhadi, masu ilhadi, masu wuce wuri, masu shishigi ga Allah. Wannan ya ce maka wane ma annabi ne, wancan ya ce a'a wane Allah ne, a'a kowa ma Allah ne. Akwai a rubuce, akwai a maganance, duk shahasiyan masu faɗin haka suna nan a ransu, banda waɗanda suka mutu. Yanzu wanda ya ce shi Allah ne, kowa ma Allah ne, da kai da kai kuma kai wanda abin da ka sani Allah shine alwahidul ahad alqahhar, banda shi baka san wani ba. Shi kuma yana cewa kansa Allah ne. Shi ko Allah da mu muka imani da shi, la ta'khuzuhu sinatun wala naw, kullu yawmin huwa fi sha'n wa huwa hayyun la yamut. To shi kuma ganzu ga wasu suna ce kansu Allah, suna ce malaman su Allah. Dan Allah yanzu da kai da kake da wannan aqida da su ya za a haɗu? Ya za a haɗu? Yanzu muna tare da kai kace a ce kace kan kace ma kanka Allah kake. Ya za mu haɗu da kai? Kana Allah, gaji ga danginku suna ciwo, baka warkar da su ba. Kana Allah, kana cin abinci, yanzu aka baka daga nan zuwa faɗin rana ka ci yunwa kake ji. Na'am? Kana Allah ana bin ka bashi karewa, kuma ka ce kai Allah kake. Yanzu wannan ilhadi mai wannan aƙidar ta za a mu haɗu da shi tsakaninku da Allah, ba zagi, ba cin mutunci, ba bakar magana. Ya za mu haɗu? Za mu haɗu kasuwa ko ma'aikatan gwamnati, amma dai ba addini ba. Cikin wayanda suke jagorar wannan tahiyar ya faɗa a bakin sa ya ce shi na ganin duk wanda bai maulidi ba musulmi ba ne. To ni ban maulidi kuma ba zan yi ba. Yanzu ni a wurina, ni a wurin sa wane ne kenan? Ya ce duk wanda shi na duk wanda bai maulidi ba musulmi ba ne. To sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba, Imam Malik ya tawaggar su ba su yi ba, Abu Hanifa bai yi ba.
Imamu Shafi'i tawagarsa bai yi ba, Imamu Ahmad bai ba, wa'annan su ne malaman da duniya take ji da su. Ka kyala sauran suka biyo baya, duk busi ba, dan su ba ba musulmi ce ba. Kai, baban Tijjani ma bai maulidi ba. Baban Tijjani, billahi allazi la ilaha illa huwa. Bai ma Tijjaniya ba, don bai ma santa ba. Shi ma ba musulmi ba ne kenan, kuma malami ne babba, baban Tijjani malami ne. Bai Tijjaniya ba, ballantana maulidinka. Amma kai ka faɗa da bakinka kace kana ganin duk wanda bai maulidi ba musulmi ba ne. Ni kaɗai na ji magana? Shi ne yake yawo wai a haɗa kai. To ni yanzu dukkan ba maulidi ba, wanda ma ya zo da maulidin ma ba mu yadda da shi ba. Yanzu me matsayin mu? To ya za a yi wai kace wa mu zo mu haɗu, to mu ta ina? Dan Allah ni na rasa wace irin haɗuwa kuke so a yi. Aqidar ka Allah bai sama, ko ina Allah na nan. Ni kuma aqida ta Allah na sararin samaniya. Me dalili? Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah mai rahama ya daidaita, kai ka ce ko ina Allah na nan. Kuma amma in ka tashi addu'a sai in ga kai haka. Me yasa ba kai haka ba? Kai haka, kai haka, kai haka. Ba ko ina Allah na nan ba? Me yasa in kuka zo addu'a kuke daga hannu sama? Waye a sama? Am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba? Wane ne man fis sama'i? Ba Allah ba? Aljannan ma tana ina? Ba sama kake cewa ba? A ina annabi ya je aka ba shi sallah? Ƙasa ko sama? Amma duk waɗannan dalilai ku ce Allah bai sama. Duk tarihin da ka karanta na an so sallah daga manzon Allah, sama aka je. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil aqsa, min al-haram ila al-masjidil aqsa, min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Daga nan tahiya aka yi ta dare. Annabi ya je daga masallacin harami zuwa masjidil aqsa. Daga nan aka haura da shi sararin samaniya. Duk duniyar tarihi ta tabbatar da wa'annan hadisan. Da ya je can sama da wa da waye haɗin su, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da waye da waye, duk suna sararin samaniya. Har ya kai hadara inda Allah ya aje shi, ila Sidratul Muntaha. Duk ko mala'ika baya wuce Sidratul Muntaha. Iyakar ilimin duniya ƙarshen Sidratul Muntaha ne. A ina Sidratul Muntaha take? Indaha jannatul ma'awa. Indaha jannatul ma'awa. Aljanna ma a gunta take. Sidratul Muntaha wata bishiya ce, ba cikin aljanna take ba, amma tana gun aljanna, na gunta, ko aljanna na gun wannan bishiya. Nan ne ƙarshen ilimin duk halitta Allah. Duk abin da ya wuce da Allah kawai ke da saninsa. Duk asarin samaniya kun ƙaryata. Kun ce Allah na nan ko ina. Ka karanta Mukhtasar Ulul Adal, Mukhtasar Ulul Adal Gaffar na al-Imam Az-Zahabi. Akwai hadisai ɗai ɗai 300 da ɗoriya. Duk wa'annan hadisai ba wanda bai tabbatar da Allah na sama ba. 300 da ɗoriya. To ki littafin ka karanta. Duk ka roshe ka ƙaryata. Yanzu in nace sallu ala nabi, don Allah duka ba haka za mu yi ba? To wa muke tara ma hannu sama? Ba Allah ba? Ka ce ko ina Allah na nan. Kuma yanzu kana kira wai mu zo mu haɗu ni da kai. Ni na tabbatar tauhidin da Allah ya tabbatar, kai ka ƙaryata kuma ka ce mu zo mu haɗu. To mu tafi ina? Ya kake so a haɗu? Fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Ka ji ayat da suke kawowa sai su shigo. A sama shine Allah, a ƙasa ma shine Allah. Ya dama sama da ƙasa shine Allah. A dama Allah nawa ne? Amma baka fassara ayat daidai ba. Fis sama'i ilahun, a sama shine abin bauta kadai, wa fil ardi ilah, ƙasa ma shine abin bauta shi kadai. Dan me za ku juya?
Yaya za a yi mutane game da Allah ma kansa sun sassaɓa, sun rarrabu gida-gida, sannan kuna da awar a zo a haɗu a ta ina? Ni na ce daga Allah sai manzo Allah kaɗai za a karɓi hukunci, kai ka ce a haɗa su shehu. Ka gaya mu yadda za a yi a haɗu. Kuma kana cewa wai ni da nace a tsaya ma Allah da annabi kaɗai, ban san annabi. Kai kuma kana yawo kana ambata Allah kake son annabi ko? Ni na ce a riƙe sunansa, kai ka ce a haɗa da abin da ga wuri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To ya za a yi a haɗu? Amma dai bari mu ci. Ya yan uwa, wala yakunu hunaka fariqun bainal mulhidi waz zandiq wa mustaqim wa mubtadi. Wai a haɗu ba bambanci tsakanin mulhidi da zandiki da wanda ya istiqama da wanda ya bid'a, wa innama yakunu tahta muzillatul islam. Wa du'a haɗu a inuwar musulunci za a haɗu, amma kowa a bashi da aqida ta. To ba a inuwar musulunci ba kenan. Wannan shine kuskuren. Wai li ajal tawahhad al muslimina, wai bisa ga ce wai dan musulmi su haɗu, bi za a mihim haza. Fa naqulu lahum, muna faɗa musu cewa al muslimuna la yatawahhaduna illa ala aqidati sahiha. Musulmai ba za su taɓa haɗuwa ba sai akan aqida ingantatta, aqidar da Qur'ani da hadisan manzon Allah suka zo da ita, allati jama'at sahaba, aqidar ta haɗa sahabban manzon Allah. Wa kanu mutafarriqina, ai sahabbai da rabu suke a da. Ba ma suna kalmar shahada ma ba da kowa ke maimaitawa ba, a rabuwar ma ta wuce nan. Amma yaya aka yi suka haɗu? Sun haɗu ne akan aƙida guda ingantacce, aƙidar Qur'ani da Sunna. Allah ya ce waskuru ni'matallahi alaikum. Allah na gaya ma sahabbai da duk wanda biyo bayan su, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Iskuntum a'da'an, a yayin da kuka zama makiyan juna, Ausu da Khazraj, ɗan wa da ɗan ƙane ne, amma faɗa tsakaninsu dogagge ne. An waye gari a kabilar Larabawa akan ƙwankurciya sai a shekarar ana yaƙi akan ƙwankurciya, suwane sun ɗau ƙwankurciyar suwane, ya haddasa gaba da yaƙi ƙwankurciya, kamar da tsananin jahiliya. Jama'a, mu gode ma musulunci, mu gode ma Allah, mu gode ma ni'imar musulunci. Allah ya ce ana kuka zama maƙiyan juna a da, amma fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya tara ya hada tsakanin zukatanku. Fa asbahatum bi ni'matihi ihwana, sai kuka waye gari da ni'imar musulunci kuna ƴan uwan juna yanzu. To me hada sahabbai? Wallahi gaskiya ce guda ɗaya ta hada su. Bin tafarkin, bin manhajin Allah, bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzon Allah ya hada su guri ɗaya. Yau in muka koma kowa ya aje tarkacensa ya koma koyi da manzon Allah sai a haɗu. Amma bari ka ji inda matsalar take, za mu zo a kai. Mallazi jama'a baina sahaba min at-tafarruq wa at-tanaffur. Menene ya hada tsakanin sahabban manzon Allah daga rarrabuwa, daga korar juna da kiyayya da juna? Ba wani abu ne illa hazihi al-aqida, face wannan aqida allati hiya ma'ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi kar ka dada kar ka kara. Wannan kalima ta la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Muhammadu manzon Allah ne, ba a koyi sai abin da ya koye umarni. Wannan ita ta hada sahabbai wuri ɗaya. Duk musulmin duniya in sun yadda a tsaya akan wannan kalma, wallahi za mu haɗu. Na ce maka wallahi. Amma rashin haɗuwa, rashin bibiyar wannan kalima da tsayuwa akan ma'anoninta, shi ka mana abin da ya kawo mana a yanzu. Wala yajma'u an-nasu illa al-aqidatu sahiha. Ya ƴan uwa mu sani babu abin da zai haɗa mutane wallahi sai aqida ingantacciya. Wa amma an yakunu mukhtalifina, amma mu zamo masu saɓani da juna.
Fi itiqadihim, wajen aqida, ba ma wajen aiki ba, a'a, wajen aqida mu saba ma juna. Wani na ya yadda Allah na sama al'arshi, wani ya ce ko ina akwai Allah, wani ma ya ce Allah baya sama, baya ƙasa, baya gabar, baya yamma, baya kudu, baya arewa. Zero over zero in ka tara nawa zai baka? Asha'ira, Mu'tazila, aqidatu Ahlus Sunna wal Jamaa. Ash'ariya suka ce ko ina akwai Allah. Mu'tazilawa suka ce Allah bai sama, bai ƙasa, bai gabar, bai yamma, bai kudu, bai arewa. To ina yake? Zero over zero nawa ne? Yanzu mu buga misali da wannan ɗaki. Ce ga wani abu na a ɗakin, amma bai ƙasan ɗaki, baya saman ɗaki, baya gabar ga ɗaki, baya yammacin ɗaki, bai kudu ga ɗaki, bai arewa ɗaki. To ina akwai shi kenan? Fa innaka tasifful ma'dum, kana siffanta abin da babu ne. To ba siffanta Allah da babu. Kun ce Allah bai sama, bai ƙasa, bai gabar, bai yamma, bai arewa, bai kudu. To ina yake? Akwai shi kenan? Kuma shi ya ce da ke Ar-Rahmanu alal arshi stawa, baka yadda ba, kana ja. Ya yan uwa, fal muslimun falan yajtami'u abadan. Musulmi ba za su taɓa haɗuwa ba har abada in dai ba kan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da abin da suka kunsa aka dawo ba. Bari yi a gurguje, na ga lokaci ya ja. Akwai magana mai muhimmanci da ya kamata in kai. Magana ce tana da haɗari, amma in ka fahimce ta ba ta da haɗari. Mas'alatul ittihad al-umma allati tujra fi hadha al-waqt. Ya ƴan uwa masu cewa a haɗu, in kanu yuriduna ha al-ittihadu ala umurid dunya, in kuna nufin ne a haɗu don gudanar da wasu al'amurra na duniya, aw mas'alatul baladiyya, ko matsala ta gari, kajtima'il muslimin wal masihiyyin fil idara wa nizamiha, kamar yadda da musulmi da kiristoci duk an haɗu a gwamnati, yanzu ana aikin gwamnati ko ba a yi? In wannan kuke nufi da wa'annan masu wannan aƙidu daban-daban daban-daban a haɗu a yi wani aiki, ana iya haɗuwa. Ba mu ki ba. Mu zo mu haɗu mu gyara titi. Ko ɗan waye ma zo ɗibi ƙasa zuba. A rijiya za a haƙa, kowa ya ka ta haɗu gudunmuwa a haƙa. In wannan kuke nufi da haɗuwa, yumkinukum zalik, zai yiwu, zai yiwu. Amma in kana fi dinil Islam, amma in haɗuwa kuna nufin a yi cikin addinin musulunci, turiduna kuke nufi, wal muslimu la yatawahhaduna abadan. Musulmi ba yadda za a yi su haɗu har abada illa bi tamassukihim bi hablillah, sai sun riko da igiyar Allah jami'an gaba ɗayansu. Kowa ya haidi Qur'ani shine kundin tsarin mulki. Sunnar manzon Allah ita ce bai fayyacewa, ita ce abin koyi. Ba mai faɗa sai manzon Allah. Duk duniyar musulmi sai da to shikenan magana ta kare. Ba maganar shehu ya ce, ba maganar wani an bashi, ba maganar wani ya mafarki ya tashi ya ga annabi, annabi ya bashi ya ce kaza kaza kaza. Duk a share shi kwandam. Duna tahazzub. Abu na biyu, duk ƙungiyoyin nan gaba ɗaya a aje, duk su tafi. Don babu wanda zai ce wani bar taka zo tau, ko zai yi to gaba ɗaya kwandam. Gaba ɗaya kwandam. Yadda sahabbai suka rayu, duk ayoyin da muke karanta mu fassara, sun riga mu fassara su, sun riga mu aiki da su, ba su da ƙungiya, ko mazhaba ba ta raba su ba, ballantana ƙungiya, in kuma akwai kawo. Mu gaya wa junan mu gaskiya. Hatta ka aje, In dai haɗu ake so a haɗu gaba ɗaya akan hablillahi, domin mi na ji su waɗanda suke wannan taron suna cewa a zo a haɗu, kuna jan wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wannan fa aya ba mahallin ta kuke dora ta ba, billahi allazi ba a mahallin ta kuke sa ta ba. Domin in bi hablillahi ne to musulunci za a yi, aje ɗariƙarka, aje shehunka, ni ma in aje in akwai, aje mazhabarka, aje kaza, duk mu haɗu guri akan hablillahi gaba ɗaya, kwandam duk ai kwandam ɗin su mu tafi tare. Amma kana kallon Shehu ba annabi ne, gashi na ana fada Shehu Alkawalahi wallahi annabi ne, ya zo ne kawai dan ƙaunar manzo Allah, ya ce shi bashin manzo Allah ne, amma wallahi Shehu annabi ne. To waye ko shi a wani date? Ina littafin da aka bashi? Wace al'umma aka aiko shi gare ta? Yanzu wayanda suke da wannan aƙidu, ta yaya za a yanzu don Allah ku ce wai to wai a haɗu a ta ina? Maganar gaskiya tsakani da Allah, babu wani kwana-kwana ko wani abu, duk ƙungiyoyin gaba ɗaya kaf bayan musulunci suka zo a kafa su. Wasu na faɗa lalura na isa aka ƙungiya, na faɗa ko ban faɗa ba? To mu tafi a hakan, da wadda lalura ta sa aka, da wadda ganin dama, da wadda neman duniya, don gawar da ƙungiyoyin neman duniya ne yasa ake ta kawa su. Wanda an ga gwamnati in ba ɗan ƙungiya ka zama ba za ka amfani da ita ba, sai kun yi ƙungiya ko da ta cin kare ne, in kun je za a baku, ko da ta cin mushe ne. A wannan ƙungiya ce ta makaɗa, wallahi da kun ƙungiyar makaɗa kun je gwamnati ta zarge ku, ita ba abin da ya dame ta, kuna ta ne. Ta ana ƙungiyoyi ana kafa su don wannan. To da wannan su kafa don Allah da waye da waye gaba ɗaya, duk in dai da gaske ake, in dai musuluncin ake so a yi tsintsa wanda ba gurɓata ba san rai ciki, irin musuluncin da sahabbai suka yi da tabi'ai da tabi'ina, khairul qurunil mufaddala da annabi ya fara, to kowa ya aje tashi, kowa ya aje wani sunan wani malami, ya aje sunan kowa, ba a kiran kowa sai Allah da manzo. Kun yadda? Kun yadda? Kun yadda ku aje Shehu? Kun yadda ku aje dariƙa? Kun yadda kowa ƙungiya ta a cancel ɗinta? Kun yadda? To wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma bai taɓa yiwuwa, ko da ni wanda nake kai misali ingantacciya ce, kai kira take zuwa Qur'ani da Sunna, in nace aje ta ka zo mu yi, to ai ba za ka zo ba, to kowa ya aje, ko ba shikenan ba? Amma ina maka rantsuwa da Allah, duk malami, duk jama'a da take tana cewa wai a zo a haɗa kai ba bisa ga wannan ka'ida ba, wallahi ƙarya take yi. A'a, ina dai ganin akwai ɗan siyasan da kuke sowa kowa kamfen ɗan demokuraɗiyya kuka fara wannan. Ba an ce in kaga kare na shinci na takalmi yana son ya ɗauka. Kila akwai ɗan siyasa da kuke so ku fake da a zo a haɗa kai irin wannan haɗin kai na hauka, amma ƙarshe inda kuke so ku kai al'umma daban. Amma wallahi in dai musulunci kuke so a yi, musulunci na nan Qur'ani da Sunna. Allah bai aiko kowa ba sai manzo Allah. Duk duniya ba abin koyi sai manzo Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma adar rasul illa al balagul mubin. Manzo Allah kadai Allah ce ya bi za shi, ba wani Shehu da shehi na da naka duk mabiya ne in sun manzo Allah a bi su. In kun yarda da wannan to za a haɗa kai. Amma wallahi in ba da na rantse da girman Allah, haɗin kan mu dai ba da mu ba, wallahi ba ma ciki. Duk abin da ya fita ƙarƙashin Qur'ani da Sunna, kowaye ya zo da shi ba ruwan mu da shi. Amma ba ku yarda da wannan ba, ku ci haɗa kai, kun mai da mutane kawai wasu sakarkaru, wasu wawaye. Aquli qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Umu ila Allah wa ila salati yarhamukumullah.